Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu daga nesa da kusa ta wannan tasha mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda wajibin musulmi ne a ko'ina yake ya kaɗaita Allah cikin abubuwan nan guda uku kamar yadda aka sani. Abu na farko, ya kaɗaita Allah da halitta. Allah shi ya halicci wannan kauniya sama da ƙasa da dukkanin abin da ke cikin sama da ƙasa. Kaɗaita Allah da mulki. Allah shi ne mai mulki, Allah shi ne mai mallaka. Duk abin da ke sama da ƙasa mulkinsa ne, mallakarsa ne. Kaɗaita Allah da tadabiri. Allah shi ke juya al'amura daga zafi zuwa sanyi, daga tsanani zuwa sauƙi, wadata, talauci, lafiya, rashin lafiya, da dukkanin abin da yake cikin tadabirin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna ɗauka a cikin ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah kana aliman hakima, wani waje ya ce wallahu alimun hakim, wani waje gashi nan dai. Sau da yawa Allah yana haɗa wa'annan sunaye da siffofi guda biyu a wuri ɗaya. Alimun hakimun, siffa ta ilimi da siffa ta hikima. Wanda wannan ke nuna cewa duk abin da Allah ya juya shi, ya juya shi ne akwai ilimi sannan kuma akwai hikima. Shi Allah mai hikima ne ko mai hukunci. Cikin ilimin Allah da hikimar Allah ta sa a cikin watanni guda 12 sai zaɓi watan da ya fi kowanne, shi ne ya fi falala, shi ne ya fi komai. Ba abin da za ka ce akwai wani wata da ya fi watan Ramadana. Ya zaɓe shi ya saukar da littafinsa a ciki, ya zaɓe shi ya shar'anta ibadu iri daban-daban. Kowane nau'i na ibada Allah ya saka shi a cikin wata Ramadana. Saboda hikimar Allah da ilimin Allah ya sa mawadata wanda suke cikin wadata, wani tun daga tashinsa bai san wani abu da za a ce talauci ba, bai san wani abu da za a ce yunwa ba, bai san wani abu da za a ce wahala ba. Amma sai Allah ya shar'anta in Ramadana ya zo, ga wata ne mai falala, mawadata su daidaitu, su yi muwafaƙa, su haɗu da talakawa cikin wannan siffa na zama ba tare da an ci ba, ba tare da an sha ba. Wanda ƙila wannan yana daga cikin hikimarsa, masu wadata su ma su ɗan ɗanɗana, su ɗan ji, su ɗan taɓa abin da talaka marar shi wanda ke cikin ƙunci yake samu. Wani fa ko ba azumi, ina ga a cikin satin nan ma mun tattauna da wani, ya zo ya kawo min ziyara, na ce zai tafi, na ce tsaya a kawo masa abinci. Ya ce abinci kuma? Dama har yanzu ana abincin rana?
To, yana mamaki.
Yana mamaki. Ya ce shi yanzu ko mutum ne da na san hitin sama da shekara 20 yana da hali. Ce ai shi yanzu ya manta rabansa da a ce a gidansa an yi abincin rana. Sai dai a yi na dare, in aka yi tuwo a ɗan samu ɗumame. Wani lokaci na daren ma ya gagara. To kaga akwai irin wayannan.
Kaga wanda suke zama cikin irin wannan yunwa, ya ce da safe ba zai ƙara ci ba sai dare, saboda babu. Mawadata ma su ɗanɗanɗana su shafi irin wannan, sai su gane cewa wanda bai da shi ɗin nan fa ashe yana cikin wahala, shi gaba ɗaya ma rayuwar a haka yake tafiya, bai ci ba, sai dai ƙila tunda ba azumi yake ba ya dinga ɗan shan ruwa kaɗan kaɗan, ruwan yana ɗan rage masa wani abu.
A cikin ƙunci.
To kaga mawadata za su gane irin halin da masu azumi suke ciki, tare da cewa kuma wannan ganewa da za su yi, Allah ya shar'anta musu za su yi ne, ibada ce tana da falala cikin mafi ma falalan ibada, saboda Allah ne kaɗai yake kamfatan lada ya bawa masu azumi, kamar yadda manzon Allah ya ce ranar alkiyama mala'ika zai yi kira ya ce ina waɗanda ladansu Allah ne yake kamfata kawai ya ba su? Sai kowa ya yi shiru. Sai ya ce ina masu azumi, ina masu afuwa, ina masu, ka gani kenan muhallin shahid ɗinmu masu azumi, Allah ne kawai, inna ma yuwaffas sa'imuna ajrahum bighairi hisab, kamar yadda as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. A bisa wannan, ya ku ‘yan uwa, cikin ibadu da ake yi cikin Ramadana, musamman ma waɗanda suke da hali mawadata, su kalli irin yanayi da talaka yake ciki, su kalli falalan da ke cikin watan Ramadana. Ko da yaushe ana so ka taimaka, ko da yaushe ana so ka yi aikin alheri, amma aikin alheri cikin wannan watan ba ɗaya yake da wani wata ba. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin ayar nan ta cikin suratul Hajji cewa wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi, cewa hurumat ya ce ma yajibu ihtiramuhu min shaksin aw makanin aw zamanin, wanda yake wajibi ne a daraja shi, a kimanta shi, ko dai mutum ko wuri ko kuma lokaci. Daga cikin lokacin da ake darajawa, ake kimantawa, ake ɗaukakawa, akwai watan Ramadana. To ka girmama wannan ihtirami na watan Ramadana, ka kyautata wanda suke tare da kai.
Akramakallahu, ba na katse ka ba.
Na'am.
Kamar da kake magana akan ciyarwar nan, akwai wanda in yayi azumin lokacin buɗe baki zai tara abinci kala bakwai, kala biyar a gabansa, kuma wataƙila bai wuce cikin kashi shida ko kashi biyar ya ci kashi ɗaya ba.
Na'am.
Ƙarshe sauran ya ɓaci ko kuma a lalata shi. To wataƙila ko ba su gane hikiman ka kira wani ku sha ruwan tare ko ku ci abinci ko maƙota ko kuma a kan layin unguwa ko masallaci ko na makamancin haka.
Gaskiya kuskure ne babba, wata al'adarmu a nan wurin
Na'am.
wanda za ga an ce idan mutum ya yi azumi, kamar ka ce da kwaɗayi da yunwar duk gari shi aka ɗorawa. Ya ka samu nama, ga farfesu, ga kifi, ga naman kaza, ga kaza, ga kayan ganye, ga shinkafa, ga doya, ga ƙoyi, ga wane ne, duk ya tara, ko ba zai iya cinyewa ba. Yasa wasu malamai suke ɗaukan wannan, anya ba zai shiga cikin almubazzaranci ba bawan Allah. Amma idan ka yi haka ba don komai ba, saboda kira maƙwabtanka, ƙofar gidanka ko falonka ya zama mahaɗa ce na a zo a haɗu a yi buɗe baki. Duk wannan abubuwan da ka tara, ka tara maƙwabtanka, ko kuma ka tara ka ɗiba maza a kai gidan wani, a kai wa wani, a kai wa wani, a kai wa wani. Amma kai ka zauna duk wannan tarin kai kaɗai, ka cakula wannan, ka cakula wannan, ka cakula wannan. An jima sai ka gan shi a juji, an jima ya ka gan shi a dustbin duk an zubar. Wanda wani in ya zo sai ka jima ya ji ɗacin rai cewa shi lomar da zai yi bayan ya yi azumi ya taɓa bai samu ba, amma ga wani kuma an zubar da shi.
Ya zo ya zubar da shi.
Akwai ɗan wani abu nan da na ji wani malami ya yi wata magana tana da mahimmanci ƙwarai.
Na'am.
Ya ce wani mawadaci ne ya kai masa kuka Akan makwabcinsa yana masa hasada, yana gaba da shi, yana kaza kaza. To da Allah ya taimaki malamin da faɗin gaskiya, ba irin wanda in ya samu wadaci ne zai lausa samar ba. Sai ce, Alhaji, ba haka ba ne, kai dai ba kai abin da ya dace ba. Ya za a yi makwabcinka ne zai kwana bai ci ba, kuma da safe ya tashi bai san inda zai samo abin da zai ci ba. Yaransa su yi kuka, matansa su zauna hakan nan, kai kuma in ya zo wucewa sai ya dinga ganin shinkafa har da nama an zubar a dustbin ɗinka. Ya za a yi wannan ya dinga ganinka da ƙima, kuma ya san kana da shi tun daga shi har kana zubarwa yana gani, kuma shi kuma bai samu ya ci ba. Amma in kana so ka gane cewa talaka ba yadda za a yi yayi gaba da mai kuɗi, amma in kana so ka gane, to ka ɗau wani layi ga abin da ya dace ka yi. In Allah ya kai mu, ka ɗauki ko wani shinkafa ko masara ka miƙa ka bashi, ka bashi na rana ɗaya, ka ga yadda zai yi.
Wato dai ana yaƙan aboki ko abokin gaba ana yaƙansa da kyautatawa.
Ana yaƙansa, dama ba gaba ba ce ai, kawai ya ga baya kula shi ne, baya abin da ɗinsa, to ya zai shiga cikin ra'ayinka?
Gaskiya ne.
Wannan malami ya ce, wannan Alhaji sai ya karɓa, ya ce zai gwada. Ya tashi ya samu shinkafa, ya samu buhun masara, ya yi sallama aka ajiye a ƙofar gidan wannan makwabci nasa. Baya nan. Ashe dama an kwana da yunwa, ya tafi ko bai san inda zai samu ba.
Na'am.
Amma ana kaiwa mata kawai suka ɗauka aka yi aka gyara. Lokacin da zai dawo, ya dawo cikin wani yanayi, ya samu yara suna cin shinkafa, suna ci abu ne. Ya tambayi mata na aka samu, ce ai makwabcin mun nan ne, ga masara can ma ga buhu, shinkafar ma ga ta can. Ai sai rasa yadda zai yi.
Shikenan an gama.
Da ya tashi ya zo nemi Alhaji, Alhaji baya nan. Har dare Alhaji baya nan. Ya shiga ya kwanta, da safe ana sallar asuba ya zo ƙofar Alhaji ya zauna. Bai bar ƙofar gidan ba har sai da rana ta hudo, hantsi ya yi, Alhaji ya fito, sannan ya gaida Alhaji ya masa godiya. Wannan godiyar da ya yi da yadda ya yi sai ba Alhajin tausayi. Sai Alhaji ya shiga gida ya ɗauko 20,000 ya ƙara masa, ya ce to wannan kuma a yi cefane.
Shikenan.
Tun daga ranar
An gama.
kullum da safe kafin ya fita sai ya je ya gaida Alhaji.
Kaga a hankali ya mai da shi ya zama kaman bawansa.
Shikenan an gama, ya zama yaronsa. Saboda haka ‘yan uwa mawadata, musamman cikin wannan watan ninninkawa ake yi, ana riɓanya lada, ana riɓanya duk aikin da ka yi. Kuma ka sani, kowa ya sani, kowa ya san gaskiya. In kana da makwabci, ka san makwabcinka da yana cikin halin ƙaƙanika yi. Saboda haka taimaka mar. Ka san masallacinku akwai waɗanda suke su ma suna cikin halin ƙaƙanika yi. Za ka samu da irin wannan lokaci da azumi da magariba akwai waɗanda za su zo masallaci su zauna. In an yi buɗe baki aka yi sallar magariba ba za su tafi ba har a yi ashan. Me yasa? In sun tafi ma ba abin da za su ci. Yo daga gidanka kawo masallaci. Ka zo ka duk irin wannan za su ci, za ka samu me? Za ka samu falalar wannan azumin nasu.
To akramakallahu, yanzu misali ko irin a cikin gida wataƙila mai ƙaramin ƙarfi wani zai ɗauka cewa sai iya mawadata, wataƙila zai iya cewa ko ɗan kwano ne a ɗan saka ke aikawa masallacin unguwa ko kuma kan layi da ko kuma wasu inda mutane suke zama wataƙila su ci.
Ai falala kowa yana neman ta ne gwargwadon ikonsa.
Na'am.
Idan ka ce sai wanda ya tara kuɗi, to sai wanda ya tara kuɗi ne yake neman aljanna? Kai ma daidai abin da kake da shi, gwargwadon yadda kake da shi, matuƙar kana da shi gwargwadon yadda kake da shi, kai ma sa. Ai wani ma kawai dibino zai ɗauko ya miƙa. Ɗan naira 200nsa zai ɗauka sai dibino ya ce maza a buɗe baki da shi. Saboda haka kai ma iya gwargwadon abin da kake da shi yi. Wato yana daga cikin abin da yake da mahimmanci Yake da kuma falala. Ka sani, in ka ɗan buɗe bakin mai azumi, ka ba shi abin da zai buɗe baki, za fa ka samu ladan azuminsa. Shi ya yi azumi, kai kuma ga ka da ladan, kai ba ga ladan azuminka, ga kuma ladan azumin wasu. Me yasa? Saboda ka ba su abin da za su buɗe baki. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. A ƴan uwa masu kallon mu sauraron wannan shiri kenan muke kawo muku tare da babban malamin namu Sheikh Muhammad bin Uthman Gombe. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo kuma shirin zai ɗaura.
Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ya mai ba da
A ƴan uwa, barkamu da wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Akramakallahu, ka yi magana akan abubuwan da suka shafi shi kansa falalan azumin da kuma ciyarwa.
Na'am.
To akramakallahu, abin da muke so mu ɗan taɓa shi ne ƴan kasuwanmu.
Na'am.
Galiban ka duba ƙasar nan, kusan kashi 90 ko kashi 80 na kayan masarufi mu ne musulmai muke sayarwa junanmu.
Na'am.
To amma na kuma wani tsanantawa da ake, sai lokacin Ramadan ya zo sai a dinka kowa ya dinka wasu wuƙarsa, za a ƙuntata musamman abubuwan da al'umma suke amfani da shi, saboda an san dole al'umma su buƙata, kuma sai a tsananta wa mutane. Maimakon a sassauta kuma sai a ƙara tsanantawa.
To alhamdulillah, gaskiya 'yan uwa, musamman ma 'yan kasuwa, musamman ma manya masu hali, wanda a kowane lokaci ba a son ka takura wani. Takura wani, ka ƙuntata mar, ka tsadanta masa, ƙila ma har abin da zai ci ko kuma abin da zai amfani da shi fi ƙarfinsa, ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Ballantana kuma Ramadana ya zo. Lokacin da Ramadana ya zo, kuma musamman ma irin wannan lokaci, kana da hali, kana da matsayi, kana da dukiya, kana sayarwa, wanda kake ba su sari, wanda kake abin nan, ɗan rage musu. In da kana cin riba mai yawa ne, rage ka samu riba 'yar kaɗan. Ka haƙura, ka dubi abin da malamai suke faɗa a kan ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Suka ce baqiya a nan albarka, domin suna cewa baqiyan abu shine afdalunsa. Suna ɗaukan cewa idan ka zo, tun da dama ayat ta sauka kan 'yan kasuwa ne, mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, waɗanda suke yi wa Annabi Shu'aibu tsokacin cewa yanzu kai Shu'aibu, yanzu addininka ne a salawatuka ta amurka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu kai addininka ne yake umurtanka cewa kada mu yi abin da muka ga dama cikin dukiyar? Ai dukiya dukiyarmu ne, abin da muka ga dama za mu yi. Sai mu ce a'a bawan Allah, ba haka ba ne. Shi yasa cikin magana Allah ya ce baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Saboda haka ƴan uwa, an zo Ramadana, watan Ramadana ya zo, dama kana yin sauƙi, to yanzu kuma Ramadana ya zo, ɗan riban da kake ci ƙila ka sata kashi uku, kashi biyu ka rusunar da ita, ka ci kashi ɗaya. Saboda me? Saboda al'umma ta samu sauƙi. Al'umma ta samu sauƙi. Kar ka manta fa cewa ko ba a Ramadana ba, daga cikin wanda Annabi ya faɗa masu falala a 'yan kasuwa akwai samhan idza ba'a wa idza ishtara. Akwai mai sauƙi, mai rangwame a inda zai saya da kuma inda zai sayar. Saboda haka ka zamanto mai sauƙi. Annabi ya ba da labarin wani mutum a hadisin Bukhari da Muslim, wanda Allah ya masa gafara ne, masa afuwa sababin abu ɗaya.
Kuma bai kaide shi da Ramadana ba, balle kuma cikin Ramadana. Shine mutum ne wanda yana kasuwanci, yana sai da kaya, yana ba wa mutane bashi, amma sai ya ce wa yaronsa lokaci ya yi, ka wannan mai irin abu kaza rangwanta masa, mai bashi iri kaza yafe masa, mai kaza kuma rage masa rabi ya biya rabi. Manzon Allah ya ce wannan mutumin shi ma sai Allah ya mar afuwa, Allah ya masa gafara. Ba don komai ba, saboda sauƙaƙa wa mutane, rangwanta mutane, yi wa mutane afuwa. Haka 'yan kasuwanmu muna kira da babbar murya, wannan lokaci lokaci ne na a sauƙaƙa wa al'umma. Kana sai da kaya, kar ka yadda Ramadana ya zo ka ce ka wasa wuƙarka yanzu za ka samu kuɗi, saboda yanzu labudda ai mutum ya sayi kaza.
Sosai ma.
Masu yadi su ce ai sallah ta zo, za a yi wa yara kayan sallah, don haka sun fere sun wasa wuƙarsu. Mai shinkafa ya ce yanzu ai dole ne Ramadana ya zo. Mai kayan tumatir, mai kayan lawashi, mai kayan albasa, mai kayan waye, kayan miya dai, da kayan ganye-ganye, da lemo-lemo, da dabino, duka su ce shi ne ya zamanto Ramadana lokacin Ramadana ne kuma an samu daman ƙuntata mutane. Muna ganin wasu ƙasashe idan Ramadana ya zo suna yin bonoza na Ramadan, sai a ce abin da ake yin kaza an sauke shi. Mun taɓa tattaunawa da wani mutum, Balarabe ne, yana kasuwanci, ya ce idan Ramadana ya zo dama lokacin yake lissafi. Idan ya yi lissafi ya ga abin da ya samu a riba, to sai ya ɗauki ribar ya raba ta biyu, rabin sai ya zuba ta ta zama subsidy na yanzu wa Ramadana ya zo. Saboda haka idan ya zuba ta, kayan da yake sayarwa sai ya sauke farashinsa, sai ya zamanto baya sa ribar ko kwabo, saboda wancan ribar da ya zo ya zuba a kayi ta zama subsidy.
Ta zama subsidy.
Shikenan sai a sayarwa mutane cikin sauƙi. Kaga sai Allah ya sanya ma albarka. Wani sauƙi da za ka yi wa wani ya maka addu'a ta alheri, sababi ce na ci gaba, sababi ne na Allah ya kawo buɗi. Saboda haka ‘yan uwa ‘yan kasuwa a yi haƙuri, a ce da son rai, a sauƙaƙa wa al'umma saboda su samu abin da za su yi tasarrufi da shi cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan kuma Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu isa wannan wata cikin alheri da albarka. Kuma muna fatan duk wanda yake da wani harka, Allah ya ba shi ikon ya sauƙaƙa wa al'umma cikin harkokinsa. Na'am.
To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi. A ƴan uwa, wannan shine abubuwan da muka kawo muku a taƙaice. Sai dai za mu so malam a ɗan taƙaice, kasancewar lokacin ya ƙare, a ja hankali musamman ɗalibai daga cikin du'at, saboda wani baya samun dama hawan kujeran karatu sai a Ramadana. To akwai buƙatar a ja hankalin al'umma musamman wajen tausasa harshe, yadda ga wasu na cin mutuncin juna, wani a takin wani, wani sai Ramadan ta ƙare gabaki ɗaya ya ƙare akan yin raddi, ba kuma abu da ya kamata a ɗora al'umma a kansa ba.
To alhamdulillah, ‘yan uwa masu tafsiri ko darussa a cikin wannan wata mai albarka, gaskiya mun samu matsala.